So wannan shine channel ɗin da ya ɗauki nauyin gabatar da wannan bidiyo na Usman Edit TV. Kamar yadda muke gani, ana koyar da Pixel Lab, wato yadda za ka yi aiki da Pixel Lab wajen ƙirƙirar logo da kuma banner da sauran abubuwa makamantan wannan. Kuma domin kasancewa da su wannan, wato wannan channel, domin koyon logo da banner ta hanyar amfani da wayar Android da kuma Pixel Lab. So za mu taɓa alamar subscribing kamar yadda yake da jan rubutu kamar haka, da kuma taɓa wannan alama na ƙararrawa, da kuma taɓa alamar all domin samun dukkan bidiyon su a kowane lokaci da suka ɗaura wanda yake da alaƙa da wato logo da kuma design a wayan Android. So yanzu bari mu koma kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel namu na Arewa Teach mai albarka. A yau insha Allah za mu gabatar muku da bidiyo wato kan yadda za ka sa wato rubutu na symbol ko na wani abubuwa makamantan haka wanda zai ba wa mutum mamaki ko kuma wanda zai baka sha'awa a wajen yin status ko kuma wajen yin posting a Facebook ko kuma a WhatsApp ko a dukkan wani kafa na social media. Kai hatta text message ma za ka iya yin amfani da wannan rubutun wajen gabatar da shi. So za mu ga akwai ire-iren rubututtukan da yawa wanda za mu ga mutane suna amfani da ire-irensu, wanda hakan ya sa muka ga ya dace muyi tutorial kan ire-iren waɗannan wato abun rubutun. Kusan yanzu, for example, kamar yadda nake rubuta, ba mamaki ku taɓa ganin wani ya yi rubutu mai kama da irin wannan rubututtukan da na yi. Ga su wannan wanda na tura ɗin nan, wanda in na ga dama zan iya canja yanayin rubutun kamar yadda yake a nan wajen haka, ko kuma in canza symbol ɗin shi zuwa kawai dai symbol ga su nan barkatai, sai wanda na zaɓa zan iya yin text da shi, wanda ba iya WhatsApp yake aiki ba, yana aiki a kowace kafa ta social media, wato Facebook, Instagram da dukkan wani social media account. Sannan za ka iya zuwa har wajen wato wajen message. For example, zan tura wani message, zan iya zuwa na yi ire-iren wannan rubutun kuma na tura mashi a matsayin message, wanda shi ma in ya je ya buɗe zai ga irin wannan ne. So yayin gabatar da ko kuma yin wannan rubutu ko kuma mai da symbol irin wannan, ana buƙatar abubuwa da ɗan dama, wanda ko kuma akwai hanyoyin yin shi wannan abun da yawa. Idan misali muna amfani da WhatsApp ne, akwai wato akwai su kamfanin WhatsApp yanda suka ware yanda mutum zai iya yin amfani da wannan rubutun, wanda akwai zaɓuɓɓuka da suka bayar, wanda duk ya danganta in kana da sha'awa za ka iya bin su ko kuma za ka iya yin amfani da application wajen yin kalan wannan rubutun. Kusan main dai shine application ɗin. Application ɗin ma kuma akwai application mabambanta wanda za ka ga wasu suna da shi, wasu ba su da shi. So wannan application ɗin da za mu faɗa yana da matuƙar muhimmanci, yana ɗauke da symbol, yana ɗauke da rubutu ire-ire iri-iri masu yawa sosai. Wanda ko da misali wayanka ƙarama ce, in kana so za ka iya amfani da shi wannan wato keypad ɗin. Wanda wannan keyboard ɗin zai baka dama da za ka yi aiki da wato emoji ko kuma in ce irin ƴan gwaigwai irin waɗannan, wanda ko da a cikin keypad ɗin wayarka babu, to shi wannan keypad da za mu faɗa yana zuwa da ire-irensu. Baya ga haka, shi wannan keyboard yana zuwa da wato rubutu kamar yadda muka nuna samfurin waɗannan rubututtuka. Yana zuwa da kalar rubutu, ina jin ta kai wajen kala, maybe zai iya zuwa kala, ina jin ko kala 60 da wani abu ne na font wanda za ka iya aiki da shi. Wanda kowanne kai selecting, za ka ga keyboard ɗinka ya koma kalarsa kamar yadda muke gani a nan wajen. Kun ga wannan yana da bambanci da wayancan wanda muka yi bayani a farko, ga wani ma a nan. So duk dai wannan shi keypad ɗin zai baka dama da za ka yi aiki da irin waɗannan symbol da wani shapes da wasu abubuwa. So kafin mu je kai tsaye ga nuna inda za a ɗauko shi wannan keyboard ɗin da kuma wasu abubuwa makamantan wannan, muna ƙara sanar da wanda ba su yi subscribing na wannan channel namu na Arewa Teach ba da su taɓa alamar subscribing, domin hakan shine zai ba su damar samun dukkan tutorial ɗinmu a kowane lokaci da muka ɗaura. Sannan ga wanda suke da sha'awar a tallata channel ɗinsu, za su je shafinmu mai suna Arewa Teach a Facebook kamar yadda muke gani.
Za su yi mana message da buƙatan cewa suna so a tallata shafin su na Facebook, na YouTube a shafin namu na Arewa Teach. Sannan mukan gabatar da bayani da kuma tutorial kafin mu ɗaura shi a YouTube. So yanzu bari mu koma kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. Da farko akwai application da yawa wanda ake amfani da su wajen canja keyboard, wato rubutu na keyboard. So amma shi wannan application wanda muka yi aiki da shi ko kuma wanda muka nuna yanayin yadda yake aiki, shi gaskiya ya sha bamban da sauran. Saboda majority sauran za ka ga cewan keyboard ne, kamar misali, for example, wannan Blue Word ɗin, za mu ga shi zai baka dama ne ka je ka yi typing na rubutu. Bayan ka yi typing na rubutun, sai kuma ya ce ka kwafo shi ka kawo shi social media. Wanda bare baka dama kamar yadda shi wancan application ɗin zai bada dama ba. Kun ga shi wannan kawai zai ce ka yi rubutu ne, sai ya canja ma kalansa. Wanda shi wannan application ɗin da yake kan wayar mu yanzu, shi normally yana ba keypad dama ne ya yi typing da kalar symbol ɗin da yake so, wanda direct kana gama shi zai baka dama da zaka sanda wa mutum shi. So idan muna so mu ɗauko wannan application, za mu je Play Store na wayar mu. Bari mu duba Play Store. Za mu je Play Store na wayar mu kamar yadda yake a nan wajen. Sorry. Za mu taɓa wajen searching. So za mu yi searching na phone, keyboard phone. So za mu yi searching na keyboard phone kamar yadda yake a nan wajen. So za mu gan su mabambanta. Wannan wanda yake kasance na huɗu shine wanda muka yi aiki da shi, kuma shine yake tattare da dukkan waɗannan abubuwa na ban mamaki wanda za mu ga hotunan su ma in mun zo kan shi kamar yadda suke a nan wajen. So za mu yi installing ɗin shi. Bayan mun yi installing, zai buƙaci da mu buɗe. Farkon buɗe shi zai ɗan yi wannan delay ɗin kamar yadda yake nuna mana a nan, wanda hakan shine yake nuna cewa zai ba wa application ɗin damar da zai buɗe. In ya nuno mana talle, za mu taɓa wani alama na close, sai mu rufe shi wannan tallan. Sannan zai ƙara nuno mana waje kamar yadda yake a nan wajen. So idan ya nuno mana waje kamar yadda yake a nan, so za mu taɓa text kamar yadda yake a nan wajen. Wannan muna taɓa text zai nuna mana waje kamar haka, kuma direct ma zai nuna mana wato kan shi wannan keypad ɗin kamar yadda yake a nan wajen. So muna gamawa, wannan yake nuna cewan zai ba mu zaɓi wanda zai sa, bari in nuna mana samfurin zaɓin da yake nunawa. Sorry. Direct dai zai ba mu dama mu canja wato keypad ɗin da za mu yi aiki da shi daga kan na wayar mu wanda muke aiki da shi presently zuwa kan wannan, wanda ɗan setting ne ƙanƙani, wanda muna gama setawa direct zai wannan shi wannan keypad ɗin da muka ɗauko zai dawo ya maye gurbin wancan. Zai zama cewa za mu yi aiki da shi wannan keypad ɗin a madadin sauran keypad ɗin da muke aiki da shi da. So wannan shine hanyar da za ka bi ka samu damar da za ka canja wato font na wayanka ko kuma na keypad ɗin wayarka wanda za ka iya aiki da shi a wato Facebook ko Instagram ko kuma Twitter ko dukkan wani kafa na social media. Za ka iya amfani da wannan rubutun na keypad wajen yin posting ko kuma tura message ga wasu. So a nan za mu dakata. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba a fahimta ba, za a iya mana tambaya a comment box, wanda insha Allah mu kuma za mu yi ƙoƙarin amsawa. Kada a manta a kasance da Arewa Teach ta hanyar taɓa alamar subscribing da kuma taɓa ƙararrawa domin samun ire-iren waɗannan tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Sai mu haɗu a wani tutorial insha Allah.